A karan farko a lokaci mai nisa dai, mahukuntan tarayyar Najeriya sun ce sun samu kuɗin shigar da ya kai naira tiriliyan 1 har 14 a farko na watanni guda 6 na shekarar bana. Ƙarin da ya kai kaso 43 a cikin 100 kuma alamun sauyin tattalin arzikin. Kuma ko bayan nan dai an kallo girman da ya kai naira triliyan 375 ga arzikin da masu mulkin ke fatan zama makami na siyasa a gaba. To sai dai kuma daga dukkanin alamu kiyashin na Abuja ya gaza burge masu alawar tarayyar Najeriya da ke faɗin akwai bambanci. Dan takarar jam'iyyar Labour Party kuma jigon ADC yanzu, Peter Obi, ya zargi gwamnatin ƙasar da fakewa cikin ƙididdigar wajen ɓoye girman matsalar da tattalin arzikin ke fuskanta. Bello Mai Galle jigo ne a cikin jam'iyyar ADC ta adawa.
A tarihin Najeriya a ce kasafin kuɗi na 2024 shi ake aiwatarwa har zuwa yanzu. To yaushe za a yi na 2025? Inda akwai tattalin arzikin, me yasa ba su da kuɗin da za su gudanar da wayannan ayyuka? Kuɗin da suke cewa ma sun tara kuɗin shiga, kuɗin dai yana shiga aljihunsu, amma ba asusun gwamnatin Najeriya yake shiga ba. Me yasa suke cin bashi? Kun ce kun cire subsidy ku daina shiyo bashi, sannan kun ce kuna cin bashi kuma don ku rage raɗaɗin cire subsidy. Ni irin renin hankali ne. Ba a gaya mutum yana jin yunwa. Inda tattalin arziki tana ci gaba, ba sai an gaya wa ɗan Najeriya ba, shi zai ji a jikin shi. Amma ka wuni baka ci baka kwana baka ci ba, wani ya zo ya ce ma wai tattalin arziki ya bunƙasa, ta ina?
Yunwa cikin ciki rubutu a takarda. Ana dai kallon shugaba Tinubu da zama zakaran gwajin dafe cikin sauyin da masu jari hujja ke nema a lokaci mai nisa. Sauyin kuma da Abuja ke cewa ya kai ga fara haihuwar ɗa da ido yanzu. Abdullahi Tanko ya sai dai yana bai shugaba Tinubu shawara cikin harkokin al'umma.
Tallafin mai yanzu ya sa jihohi yanzu sun samu kuɗin shiga, kuma wannan kuɗaɗe da suka samu shi ne suke ƙoƙari suke yin ayyuka a nan. Yanzu ka ɗauki magana hanyoyi, ana yin titi tun daga Sokoto har zuwa Lagos. Ni na je da minista na Works, mun je mun ga aikin nan ya yi nisa wanda ake yi shi kansa daga Sokoto zai to har Zamfara. Sannan maganar abinci a Jigawa kawai, federal government waccan shekarar ta noma hekta 120,000. Shi za ga kayan abinci ya sauka.
A cikin alkawarin sauya rayuwa ne dai miliyoyi a cikin ƙasar suka fifita tsintsiya a zaɓukan ƙasar can baya. To sai dai kuma shekaru guda 2 da kusan rabi, sakamakon na da kala daban-daban a tunanin Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre bisa tattalin arziki.
A yau talaka yana sayan shinkafa mudu, bara ya siye ta naira 4,000, bana yana sayar tiya a kima watakila 2,000. To kaga an samu sauƙin abinci a bana. To amma har yanzu akwai tsadar rayuwa ɓangaren man fetur da sufuri. Har yanzu akwai matsaloli wanda suka shafi makarantu da ci gaban kimiyya da fasaha, jami'o'in Najeriya a rurrufe. Har yanzu akwai tsadar rayuwa ta ɓangaren kiwon lafiya a Najeriya. Har yanzu babu hanyoyi wadatattu, babu hanyoyi ingantattu.
Ƙasa da shekaru guda biyun da ke tafi dai, masu zaɓe a cikin tarayyar Najeriya suna shirin alƙalanci kan ko sun ga sauyi bisa rayuwar tattalin arziki ko kuma ya ƙare cikin rubutun biro. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.